Alhamdulillahi, akwai addu'o'i da salloli wanda in har mutum ya na da wata buƙata a cikin wannan wata na Ramadan, muke sanar da 'yan uwa gaba ɗaya cewa duk wanda yake da wata buƙata a cikin wannan wata, wannan addu'a ce da salloli na biyan buƙata. In Allah ya so ya yarda, duk abin da mutum ya sa wa gaba yana nema a gurin Allah, matuƙar wannan abin ba saban Allah ba ne, ko matuƙar wannan abin in ya same shi ba zai ja masa halaka ko matsala a rayuwarsa ba, in Allah ya so ya yarda zai samu wannan abin, matuƙar ya jure ya tsaya yana yin wannan aiki da za mu faɗa. Don haka alhamdulillahi, alheri ne mai girman gaske mutum ya samu ya dinga yin wannan a salloli da za mu faɗa tare da wannan addu'o'in. Illa a kar mutum ya ƙi ko ya sa sakaci ko wasa a ciki kuma ya ce yana son ya ga abin da yake buƙata. Domin a ɗaya daga cikin malamai wanda yake bincike akan a mustajaba, a lokuta na mustajaba, lokuta na amsa addu'a, ya tabbatar da lokacin da za mu bayar a ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 12. A iya wannan tsakanin ake wannan addu'a, a iya wannan tsakanin ake wannan addu'a. To kai tsaye idan har mutum ya zauna daga ƙarfe 11 dare zuwa ƙarfe 12, a wannan tsakanin ake yi. Wannan lokacin yana daidai da ƙarfe 3 na dare ne zuwa ƙarfe 4 insha Allahu wajen amsa addu'a. Ƙarfe 11 na dare na kullum in mutum zai iya, in mutum ba zai iya kullum ba ya dinga yi kwanaki-kwanaki da ya samu dama. Yadda addu'o'in suke, mutum zai yi kabbara ne, nafila ce za a yi. Mutum zai yi kabbara. Idan mutum ya yi kabbara zai karanta Fatiha kafa ɗaya. Idan ya karanta Fatiha kafa ɗaya, sai kuma ya karanta a ƙulhuwallahu kafa ɗaya. Idan ya karanta ƙulhuwallahu kafa ɗaya, raka'a ta biyu sai ya karanta Fatiha kafa ɗaya da iza ja'a. Idan ya idar zai yi istighfari 100, zai salatin annabi 100, sai ya yi kuma la ilaha illallah 300. Idan har ya tashi ya kabbarta sallar raka'a ta uku, ita kuma zai karanta Fatiha kafa ɗaya da alam nashrah kafa ɗaya. Raka'a ta biyu kuma zai karanta Fatiha kafa ɗaya, raka'a ta hudunta kenan ko? Raka'a a Fatiha kafa ɗaya da inna anzalnahu. Sai nan ma in ya idar sai ya yi salatin annabi 100, istighfari 100, la ilaha illallah 300. Raka'a ta biyar kuma za a yi a Fatiha kafa ɗaya da sabbi hisma rabbikal a'la kafa ɗaya da kuma a qul ya ayyuhal kafirun kafa ɗaya. Mun gane? Wannan idan mutum ya yi suma in ya idar sai kuma ya karanta istighfari carbi ɗaya, a la ilaha illa salatin annabi carbi ɗaya, salatin annabin kowane iri za ka iya yi. Yawwa, sai kuma shi ma istighfarin kowane iri za a iya yi, sai kuma la ilaha illallah 300. To in Allah ya so ya yarda, matuƙar abin nan da ake da buƙata alheri ne samunsa a rayuwarka, to in Allah ya so ya yarda, Allah zai maka baiwa da samu wannan abu, Allah zai ma nasara da samuwar wannan abu da kake nema. A wannan shine yadda tsarinta yake. Ina tsammanin ga wayoyi da yawa suna rekodi, ba buƙatar sai mun maimaita. A za mu haƙura haka nan mu yi addu'a insha Allahumma rabbi.
A sallu ala nabiyul